Yanzu shekarar namu ya zama 75, muna yi ciniki a wannan ciniki na littattafai da stationery. Baba ne shine ya kafa wannan business bookshop a lokacin ba a haife ni ba. Ni yanzu shekara na 64 yanzu. So a lokacin yadda ya fara aiki nasa, ni ma ina bayansa, ina koyo aiki. Na koyo agric, amma idona ina cikin business din. Na ce to dole zan taimake babana in san aiki, domin wannan aiki ba ƙarami ba ne. Saboda haka, haka ne ina zuwa ina yi har yanzu. Da ya rasu a shekara 2012, shi ne muka ce to zai mu ci gaba da abubuwa da babanmu ya bar mu. Har ma customers suna zuwa, ina ba su mamaki cewa har ma Zamani Bookshop ina nan har yanzu. Na ce eh, ina nan, amma gashi ana ba mu appreciation, godiya cewa mu ci gaba da abu da babana ya bar a nan duniya. Da babu internet, ko da ba Telegram ana yin amfani da shi ba, ko ma waya ma babu. Amma yanzu da aka samu internet, internet yanzu ya ɓata students ba sa karatu again domin internet. Da an yi recommend the textbook, parents will come, za su zo su siya. Amma yanzu kamar university, kowa da kowa suna da phone a hannunsa yanzu. Komi za su yi Google. Amma in ka yi Google, ba za ka ga samu komi da kana so ba, because internet cannot give you everything you want. A masu sata fasaha yanzu gaskiya sun ɓata kasuwa namu. Yanzu ba mu samu kasuwa kamar yadda muke samu da ba. Su ne sun ɓata mu kasuwanci namu. Su za su karɓa littafi, su siya original, su je su buga nasu, su kawo. Kuma in su kawo nasu, naku za su zama sauƙi sosai. Publishers namu wanda suna yi nasu sun yi ƙoƙari, kasa da aiki buga littafi ko littattafai yanzu ba aiki ƙarami ba ne. Amma an gama buga littafi, waɗannan barayi wanda ana kira pirates su zo su karɓa, su kawo nasu, nasu kuma the quality ba daidai da kamar da publishers sun ba. Abun sauƙi ne ana nema, that is masu siya ana nema abun sauƙi. In ka gaya musu cewa ga original, ga pirated, sai a'a, to me bambanci? In mun gaya musu bambanci, ta to yana yanzu magana kuɗi ne ba mai kyau ba, amma ana iya karatu littafi ko a ce eh, to za su karɓa haka. Shine ya kashe kasuwa namu yanzu. A da in kamar yanzu yadda ina maka magana, zaka gani customer da yawa suna buƙata abubuwa wanda za su saya na yaransu. Har nan gaba ɗaya cike zai cika sosai da customers. But now gashi babu, domin internet ya ɓata komi. Makarantu suna siyan littattafai daga publishers directly. Kuma waɗansu suna buga littafi nasu. Muna a Zamani Books Limited Facebook. Mun sa littattafai mu a waje, har ma da WhatsApp akwai the business side of WhatsApp, akwai our platform a waje. Kuma muna da website namu, Zamani Stores, www.zamanistores.com. Muna, amma tun da waɗannan abubuwa ya faru yanzu, ba kaya, ba littattafai, mun rasa kuɗi mu ci gaba domin akwai wahala da yawa a nan kasa. Littattafai wanda da kawo daga waje, original ones, da tsada sosai. So saboda haka ba za mu iya siya ba. Domin in mun siya a nan mun ajiye, customer sun zo, in sun duba namu, sai su je wajen shaguna kusa da mu, Su ga nasu da sauƙi ne za su siya, za su bari namu. To yaya ne za mu ci gaba?